Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka tana nuna maka ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Kai kuma kana son ta, amma kuma ita tana nuna maka ba ta son ka. To in har kana so ka mallake ta don ta so ka, to ka yi amfani da wannan sirri na mallaka, za ka mallake budurwarka, za ta so ka bi iznillahi ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar budurwa ne mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye, insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman akan wasu buƙatunsa, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa. Laƙani ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son wannan budurwar, aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya, tana ba ka ciwon kai. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗauka, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka. To in dai har kana so wannan budurwar taka ka ga ka mallake ta saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirri na mallaka. Za ka ga yadda budurwar taka za ta so ka, za ka ga yadda za ta ƙaunace ka, za ka ga yadda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka, insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa sadidan mujarrabi, sai dai in saurayi ba ka yi shi yadda aka faɗa ba. To shi wannan sirri yadda ake amfani da shi shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirri domin ka ga ka mallake budurwarka, to da farko za ka samo tawada, za ka samo alƙalami, za ka samo allo. Yauwa, kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta a jikin allo. Kamar yadda ka ga an yi rubutun nan, kai ma haka za ka rubuta a jikin allo. Za ka ga tsakiyan hatimin nan ba a sa komai ba. Wato za ka saka sunan budurwar taka ne a ciki. Za ka saka sunan budurwar taka ne a ciki. Yauwa, za ka sa sunan budurwar taka a ciki, banda sunanka, iya sunan budurwar taka. To ana rubuta, sai ka saka sunan budurwar taka a ciki. To idan ka saka, za ka ajiye wannan rubutun, sai dare ya yi idan za ka kwanta bacci, sai ka ɗauko wannan rubutun sai ka wanke. Idan ka wanke shi, sai ka ɗebo siga, sai ka ɗan barbaɗa a cikin ruwan rubutun. To sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan sha rubutun nan da niyyar Allah budurwata wance," sai ka kira sunan budurwar taka. Da niyyar Allah, yanda na sha rubutun nan, Allah ka sa na shanye zuciyar wance. Allah ka mallaka mun wance. Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta. Allah ka juyo da hankalinta kaina. Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni. Allah ka karkato da hankalinta da ra'ayinta kaina. Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata.
To sai ka sha. To ana rubuta shi ne kullum kamar hakan nan. Ƙafa ɗayan nan yadda kuka gan shi nan, to ana rubuta shi kullum ƙafa ɗaya tsawon kwana 7. Kullum ƙafa ɗaya tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka nemo kaji mata manya guda uku farare, sai ka zo sai ka yanka. Idan ka yanka, sai ka ba wa almajirai kawai su su je su gyara da kansu, su gasa su raba a tsakaninsu. To in sha Allahu dukkan namiji saurayi da ke amfani da wannan sirri na mallaka akan budurwarka, to budurwar nan taka za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta zai dawo kanka in sha Allahu. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu.